Attahiru Dalhatu Bafarawa, garkuwan Sokoto, matsayi ne na jigo, uba ga kowa a jihar Sokoto. Ya yi gamna shekara 8, babu ayyuka na alheri wanda bai yi ma jihar gaba. Ina iya tuna domin na yi shugaban ƙaramar hukuma.
Shirin tashar Amhar TV, shirin dandalin siyasa. Muna tare da bakuncin Honorable Yusuf Abdullahi, Turakin Isa, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulkin Isa. Ga yadda tattaunawar mu da shi ta kasance. Sunana Nasma Ibrahim.
Taro, ɗan jarida, hakikani taro abin da ya ƙunsa na haɗin kan jama'iyya ne. Jama'iyyar PDP, duk da yake Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya nufe mu da faɗuwa zaɓe, amma kana ganin yadda mutane sun ka kahi, babu wanda ya hita, mutane har sha'awar ta suka yi tun daga mu a tarayyar Najeriya. Kana jin yadda mutane ka ta na'am na'am, manya da babba. So wanga taro gyara kayanka ne. Matsayin Dr. Attahiru Dalhatu Bafarawa, garkuwan Sokoto, matsayi ne na jigo, uba ga kowa a jihar Sokoto. Ya yi gamna shekara 8, babu ayyuka na alheri wanda bai yi ma jihar gaba. Ina iya tuna domin na yi shugaban ƙaramar hukuma ƙarƙashin mulki ne kuma na local government ne, Isa local government ne, kuma lokacin ni ina sakataren ƙungiyar ciyamomi ta Sokoto State. Akwai sadda Olusegun Obasanjo matsayin ma ne na shugaban ƙasa, ba ko jama'iyya guda muka ba, saboda ayyuka na alheri, tituna, masallatai, ba da wutar lantarki, manyan ayyuka waɗanda a Sokoto in ka diba duk mulkin da an kai na baya har yanzu ayyukan da ya yi ne aka amfani da su. Obasanjo sai da ya ce mashi road master. Ka san abin da road master ka wato uban gine-ginen kwaltoci. Sadda ya taho ya buɗe wani babban titi, ina ganin titin Marnona ne wanda ya kai har Sabon Birni, ya yi haƙisa. So kaga a matsayin garkuwa kuma jama'iyyar gada PDP, in ka ɗauko mulkin ta tun da shekara 28 kawowa yanzu, duk wanda ka ga ya fito ƙarƙashin tsatson garkuwa ne ya fito. Kaga garkuwa ya zan uban kowa. So matsayinmu na 'yan Sokoto, gamna kai, sanata kai, memba kai na rep, shugaban ƙaramar hukuma kai, kamishina kai, matsayinka da garkuwa ka ɗaukai uba da ladabi da biyayya da girmama shi ko banza don irin ayyuka na alheri waɗanda ya baza a cikin jihar Sokoto. Kuma ba Sokoto ba, ya zama uba dattijo guduma arewa. So girmama shi a daidai a yi, ba a ɓanna mai suna ba kuma ba rashin ladabi ba. Don haka wanga taro wasu maganganu ne da wani can yana ganin yayi matsayi ne na shugaban jam'iyya wanda ana ganin bai dace ba. Jama'iyyar PDP uwa ɗai uba ɗai ake da garkuwa wanda a matsayin uban kowa a jihar Sokoto da Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, uwarsu ɗai ubansu ɗai, kuma suna shiri da junansu. Amma duk wani wanda ya zo bayan hage yana wasu ɓanna suna ko wasu maganganu waɗanda ba su dace ba, to irin waɗannan abubuwa kaga ba su dace ba, dole a ci musu burki, a nuna musu don ladabi da biyayya a daidai a yi magarkuwa. Wato ba su illa komi, ita jama'iyya ko wace iri ce, ko ƙungiya ce, ko jama'iyya ce, ai ba kashi 100, duk kashi 100 ɗin nan ba an mutanen ƙwarai. Kuma siyasa ta ta'allaka ta taho, dole sai ka samu gurɓataccen mutane masu ɓanna suna. Mu ɓanna suna duk dattijo ko da mun ka tashi muna siyasa, mun yi mulki ba kala-kalan mulkin da ba mu yi ba, amma ƙarƙashin dattawan Najeriya mun ka tashi. Don haka girma da girmamawa, ladabi da biyayya, wurin ka durƙusa ka yi gaisuwa, wurin ka yi gudun honholiki in babbai kiro ka, haka a daidai a yi. Gyara kayanka ne mutanen Bafarawa sun ka yi.
Gyara kayanka ne. A taho uwa ɗai uba ɗai, a ci da jama'iyyar PDP gaba don mu samu nasarar zaɓe lokaci na tahi, maimakon a taho ana aibanta shugabanninta. Hanyar da za a bi a samu ci gaba, a ƙara samun ci gaba, a mallaki mutanen Sakkwato, na ɗai mu girmama uwaye, dattawa. Duk wanda ya hito ya yi gwamna, har takar shugabancin ƙasa ya yi, ya yi sanata, kai ko memba na rep ka yi, kai ko ciyaman na local government ka yi, ka wuce a walakanta ka, a ba da girma. Sannan kuma ga zaɓe na uwar jama'iyya na biyu, don Allah ka a yi ɗoki ɗora, a ba al'umma su zaɓi abin da suka so ta hanyar shugabanci na jama'iyya, tun daga runhwako har mazaɓa, har ƙaramar hukuma, har jiha, har zones, six geographic zones da a cikin tarayyar Najeriya, har tarayya. A ban mutane kuma in za a ban mutane da dialogue, da ban magana da lallaba, da ban magana da lallaba, to insha Allahu ya an kahi za a kai ga gaci, kuma buƙata za ta biya. Kuma ka ga tsakanin wane da wane ana son juna, a yi aiki tare, a ci tare, a sha tare, a riƙa ma juna ga dukan al'amari na siyasa har zuwa ga mulki. Amma in an ka ce ba haka ba, to akwai matsaloli. Don yanzu talakawa sun buɗe idonsu suna kallo, duk abin da bai dace ba, to wallahi ba za su yarda da shi ba. Ina kira ga 'ya'yan jama'iyyar PDP na jihar Sokoto mu zan tsinciya maɗaurinki guda, kuma mu girmama founding fathers na jama'iyya. Sannan kuma ga zaɓuɓɓukan ga, don Allah kan mu nuna son rai, mu tsaya duk abun da al'umma ka so, jama'a ka so, don Allah mu aiwatar da shi, mu tabbatar da shi wajen naɗa muƙamai na uwar jama'iyya. Shi zai kai ga al'umma gaci ga nasarar zaɓe wanda za a yi na tahi. Kuma don Allah mu ba aibanta juna, mu babbacin juna, mu girmama shugabanni tsakani da Allah.
Shirin dandalin siyasa kenan a tashar Amharic TV. Mun gode.